Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu ji cewa a dai ci gaba da samun tsatstsaman dangantaka da ake samu tsakanin ƙasashen nan guda biyu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wato Najeriya da Nijar. Lamari dai na ta ƙara ta'azzara, mutanen ƙasa suna ta ƙara tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan matsaloli da suke shirin faruwa tsakanin ƙasar ta Najeriya da ƙasar ta Nijar. Jama'a mabambanta a ƙasashen suna ta cece-kuce dangane da abin da ya faru dangane da fasa bututun da aka yi a Jamhuriyar Nijar. A binciken da masana tsaro na gwamnatin ta Nijar suka gudanar, sun tabbatar da cewa wannan bututu da aka fasa wani kutungwila ne da aka haɗo shi tun daga Najeriya, aka zo aka fasa wannan bututu. Wannan bututu, a cewar waɗannan ƙwararru da suka gudanar da bincike, an samu cewar waɗannan mutane da suka zo suka fasa wannan bututu sun fito ne daga yankin ta Najeriya, sannan kuma suka fasa shi suka cinna mishi wuta, inda ya kai wani tsawon lokaci yana ci da wuta. A cewarsu, wannan abu ne wanda bai dace ba a ce 'yan uwa suna samun matsaloli irin wannan. Idan ba kwaɗayi na duniya ba, wai shin mene ne zai sanya a ce ƙasa irin Najeriya mai arziki, wacce ya kamata ta zauna da ƙafarta wurin gudanar da abubuwa, sai ga shi don tsaban kwaɗayi tana bin abubuwan da ba su zo hannunta ba? Wai suna cewa, ana cewa wannan shi ne ai saki na dafe, ga naka ka saki ka je neman na wani. Tun dai can kwanakin baya ne dai aka ruwaito cewa shugaban ƙasar ta Najeriya ya tafi ƙasar Faransa, inda aka yi zargin cewa ya je ya karɓo kwangila ce wacce za a haɗu a haɗa gwiwa a cimma ƙasar ta Nijar, domin wannan abu da suka yi yunƙuri na dukkaninsu 'yan yankin Sahel, inda suka haɗa kai domin ciyar da kansu gaba, domin haɗa kai su kawo ma ƙasashen nasu na yankin Sahel ci gaba. Wannan abu yana idon duniya, yana kuma idon Afirka, domin kuwa muddin aka fara samun ƙasashe irin wannan abubuwan ya ci gaba da faruwa, suka ci gaba da ƙaruwa, tabbas zai kasance ƙasashen Turawa sun zama abar kora a faɗin Afirka, domin kuwa Afirka Allah ya hore mata ɗumbin arziki mai yawa. Kamar yanzu a ƙasar ta Nijar, an tabbatar da cewa su Allah ya hore musu zinariya, sannan kuma ga wannan sinadarai da ake ɗibowa daga ƙasa da ya shafi uranium da dai sauransu. Wannan lamari da yake shirin faruwa tsakanin Najeriya da Nijar wani aba ce wacce ba yi da daɗin ji, domin kuwa 'yan uwan juna ne, abokan juna ne, abokan a rufa ma kai asiri ne, don domin kuwa an sani cewa da Najeriya da Nijar wasu wurare ne waɗanda ba su da wasu aminan juna da suka kai su. Kuma a cewarsu, tun a shekaran tale-tale.
Siyasa ce kawai ta duniya ta sa aka raba su, amma wani abu ne wanda suke.